Wata matar aure ta shirya maƙarƙashiyar karɓar kuɗi masu kauri a hannun mijinta, amma sai asirinta ya tonu. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Edo ta bayyana cewa ta samu nasarar cafke matar bayan gudanar da cikakken bincike. Matar auren dai ta haɗa baki da wasu mutane ne domin sanya wa mijinta ya yi aman Naira miliyan 5 ba tare da ya shirya ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Edo ta bayyana cewa ta kama wata mata mai suna Chioma Ezebi Adaniken kan zargin kitsa yin garkuwa da ita. 'Yan sanda sun cafke ta ne tare da wasu waɗanda suka haɗa baki da ita bisa zargin sun kitsa sace ta domin karɓar Naira miliyan 5 daga wajen mijinta. Jaridar Punch ta ce hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mataimakiyar jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar Edo, ASP Eno Ikoedem, ta fitar a ranar Talata 4 ga watan Nuwambar 2025. 'Yan sanda sun yi caraf da matar aure. A cikin sanarwar ta bayyana cewa bincike ya gano cewa matar ta haɗa baki da ɗan uwanta da wani matashi wajen shirya yin garkuwa da ita. Rundunar 'yan sandan jihar Edo na sanar da jama'a cewa jami'anta na New Itete da ke birnin Benin sun gano tare da kama waɗanda ake zargi da kitsa yin garkuwa bayan cikakken bincike. A ranar 27 ga watan Oktoban 2025, wani Paul Adaniken, mazaunin titin Limit Road da ke birnin Benin, ya kai rahoto cewa matarsa Chioma Ezebi mai shekaru 27 da ɗansu Andrea mai shekaru 3 sun ɓace bayan ya bar gida da safe ya tafi kasuwa. Daga bisani an kira shi ta wata waya daga lambar da bai sani ba, inda aka shaida masa cewa an sace matarsa da ɗansa, inda aka buƙaci ya biya Naira miliyan 5 kafin a sake su. Bayan haka, 'yan sanda sun fara bincike, inda suka gano cewa ɗan uwan matar, Osita Godfrey mai shekaru 33, wanda da farko ana ganin yana taimakawa da bayanai, yana ɗaya daga cikin masu hannu a lamarin. Bayan cikakken bincike, Godfrey ya amsa laifin kuma ya tona asirin matar, wacce ta yarda cewa ta haɗa baki da shi da wani Martin Chidozie mai shekaru 23 wajen shirya yin garkuwa da ita domin damfarar mijinta, a cewar ASP Eno Ikoedem. 'Yan sanda sun ƙwato kuɗin fansa. 'Yan sanda sun ce sun ƙwato kuɗin fansa har Naira miliyan 5 da aka karɓa, kuma sun miƙa lamarin ga sashen binciken manyan laifuka domin ƙarin cikakken bincike da gurfanar da su a gaban kotu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Edo, CP Monday Agbonika, ya yaba da ƙoƙarin jami'an wajen gano wannan makirci, yana mai gargaɗin jama'a da su guji ayyukan da ba su da gaskiya a ciki. Sannan ya kuma tabbatar da cewa rundunar za ta ci gaba da amfani da dabarun zamani wajen yaƙi da aikata laifuka a duk faɗin jihar.